Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya a inda yake cewa zan dai guje wa duk wani abin da zai iya haddasa mana fitina a tsakaninmu. Nan gaba insha Allah. Dan Allah ku ƙara haƙuri, da taimakon ku za mu samu mu rabu lafiya da iyayenmu. Dan jiya bayan tafiyar ku abin ya zo ya ɓaci tsakanin mama da dadinmu. Allah ne ya gyara, magabatansu suna gurin. Allah ya tsare, na ce ina ƙoƙarin miƙewa don barin wurin zuwa wurin abincina da na riga na zuba kada ya yi sanyi. Zama ne na ba su baya don akwai tazara a tsakaninmu sosai da inda suke zaune ɗin. Don haka ba lallai ne in ji abin da suke tattaunawa ba a kai. Har na gama na shige ɗaki suna wurin, a nan na bar su na koma ɗaki ina tunanin maganar da muka yi da Yaya Habib ɗin. Don na san ba ƙarya ya faɗa ba. Sai mun ba su taimako wurin shanye duk wani abu da Hajiyarsu take nuna mana za su zauna lafiya da ita. Har wani barcin ya ƙara ɗauka ta ban sani ba sai dai Sultana ta tayar da ni daga barcin. Shigowar ta ɗakin nawa tana kuka na tashi. Falo muka koma muka zauna da yaran suna kallo, ni ma ɗan kallon katun ɗin nake yi jefi-jefi a lokacin. Sai dai raina yana tunanin ko yaya ya fita ne a lokacin. Sallamar Amma ne tare da Murja ya ɗauki hankalinmu zuwa falon. Tana shigowa da sallama tare da faɗin shi daga an bashi matar shi sai kawai ya ɗauke mana ita ya gudu. Dariya na ɗanyi ina ce mata ya sani ko ki kawo shawarar da bai gamshe shi ba a wurin. Ai ni jiya 'yar nan kun bar ni da mamaki da na ji an ce ko sashin uwarki bai bari kun shiga ba ya wuce da ke. Na ce amma ni yaya na iya da rigimar yaya? Ko wayata fa a can na bar shi ban ɗauko ba. Ya ce da safe zai sa a kawo min su. Ai ni da hakan da ya yi na ji daɗi sosai a ruwa. Dan kafin a yi wani magana a ce a kira ku har kun tada mota kun bar gidan. Da ba haka ba jiya Allah kaɗai zai hana auren ɗayan ku tsakanin ke da Jummai bai mutu ba. Sai Allah ya gyara kawai hakan bai faru ba. Da sauri na ce subhanallahi, har abin ya kai ga haka amma? Ta girgiza kai tare da faɗin ban taɓa tunanin akwai mace shu'uma irin Jummai ba. Dan dai ƙarshe zage Malam Liman da kawun nata ta yi suka tashi da kunyarsu. Ni na hana yaron nan ya sake ta a daren jiya. Allah ya sawwaƙa mata. A gaban kowa take aibanta Maimuna da munanan kalamai na ba gaira ba dalili. Ban san a ina ta samu wannan banzan labarin ba haka. Amma wani gorin yana zama alheri ga bawa muddin dai baka rama mai zafi ba irin wadda aka yi ma, sai Allah ya ma sakayya da abin da baka zata ba a rayuwarka. Haka ta ce tare da faɗin ina roƙon Allah ya bayyana mana uwar yarinyar nan kowa ya huta. Duk ni ce na ja mata wannan gorin, da na bar ta a lokacin ta bi uwarta da hakan ya fi sauƙi gaba ɗaya a gare mu. Amma bar faɗin hakan. Rabonmu ni da su Fauziya ne ya tsayar da ita ƙasar nan har aka same mu. Insha Allahu in dai tana raye Allah zai bayyana mana ita ba da daɗewan nan ba amma. Yanzu ina mijin naki yake? Ta tambaye ni tana kallon ƙofar ɗakin shi da idanu. Na ce sun fita tare da ‘yan uwan shi, ina barci ban san fitar su ba. Jiya yaron nan Habibu ya ci min goro a rayuwata. Dan tsaf ya faɗa wa uwar gaskiyar dukka dai da ɗacinta. Hajiya ba ta da masu faɗa mata gaskiya a rayuwarta, duk ‘yan uwanta ƙara ingiza ta suke yi. Ba masu lura da ita hanyar daidai Murja. Ba masu lura da ita hanyar daidai, Murja ta faɗa. An gama abinci aka kawo mana nan. Mun ci mun sha muna hira aka yi sallah muka tashi zuwa sallah. Ba mu daɗe da fitowa daga sallah ba yaya ya dawo gidan, yana shigowa suka yi arba da kakar tashi, ya ce me kika zo yi min gida kuma? Jiya jiya da dawowa da matata, ko kin dawo ku ƙara ɗauke min ita ne kuma? Ja'iri, tunda na gama aiki na ko dole ka ce min hakan, da ba don dabarar da na koya ma ba ai da yanzu matar taka tana ɗakin uwarta zaune, su ba su damu da zaman nata ba haka nan. Ya kai zaune a saman kujerar ɗaya da Amma yana faɗin Amma ni abin yana ɗaure min kai sosai wallahi. Na rasa gano inda mama ta dosa haka. Aure take son ka ƙara Sadauki. Idan ba auren nan ka ƙara ba ba za su taɓa zaman lafiya a yanzu da mahaifiyarka ba. Da sauri na ɗago kaina na ɗan saci kallon shi don jin amsar da zai bata a lokacin. Karab idanunmu suka haɗe da juna ya ɗan sakar min malalacin murmushin shi. Da ba kowa ke iya gane hakan ba sai wanda ya san shi sosai zai gane hakan. Amma na faɗa mata mata na biyu sun ishe ni a rayuwata. Ba zan iya ƙara aure a yanzu ba.
Ban dai san ba nan gaba, dan mai rai baya ɗebe tsammani a rayuwa. Tunda ni ɗin namiji ne. Ƙwarai kuwa, Amma ta bashi amsa tare da faɗin, ita waccan matar taka kafirar ɗauka take ba ku da aure da ita yanzu. Ai ɗauka take ba ku da aure da ita yanzu ai. Haka take gani. Shi ma ya faɗa yana miƙewa tare da faɗin, Amma zan ɗan shiga in watsa ruwa. Tsohuwar ta ce har yanzu dai wannan ɗabi'ar yana nan maka Sadauki na wanka akai-akai. Yana shiga na kalli Amma ina faɗin, Amma na ga kamar ke ma yanzu kina ba shi shawarar ya ƙara wannan auren ne ko? Abin da uwar shi ke so kenan a ruwa. In dai za ta bar shi ya zauna lafiya ai sai ya yi na gani. Na ce shi zai zauna lafiya kan, amma ni na san ina ƙofar fita. Ina ƙofar fita ga niyyar Hajiyar yadda take kuma saƙawa a ranta. Za ta iya, amma ni hakan yanzu baya damuna tunda har ba ta iya raba ku a yanzu ba. Hakan ya nuna ko nan gaba ba za ta iya ba. Amma idan ya fito ina son ki mishi zancen zuwa na Bauchi kwanan nan don Allah. Murmushi ta yi kafin ta ce ki masa magana. Kin masa magana ya ce ba za ki ba ne. Amma ko na yi mai ban samun wani amsa mai daɗi a gurin shi. Kullum sai yawo yake min da hankali. Amma hankalina yana gun Manjo, ƙarfin hali kawai nake, ban nuna damuwa akan hakan ba. Ki gwada mai magana kafin ku tafi, idan zai bari sai ki tafi. Dan dai ba za ki shigo ƙasar nan a ce har kin koma ba ki leƙa su kin ga lafiyarsu ba, su ma su ga yaran nan dan ba su san su ba. Bai bar Amma ta koma gida ba sai dare da ya mayar da su gida ita da Murja kafin ya dawo ne wanka na kwanta. Dan ya tsaya gaisawa da mutanen gidan, duk da dai ya samu Hajiyarsa a cikin fushi sosai har lokacin da shi da ‘'yan uwan shi. Ɗakin ya shigo ya same mu a kwanciye tare da yaran suna wasa. Ya samu bakin gado ya zauna yana faɗin, yau ma wa'innan a nan za su kwana kenan ko? Na ce ai in sun kwana nan ba laifi suka yi ba tunda su ma kewata ne. Dan tunda suna kewana ne. Ya ce amma ni ma kin san dai ina da buƙatar ki a kusa da ni ko? Ba tare da na ɗago kai ba na kalle shi na ce gara ka saba da hakan tun yanzu, ai zai fi ma sauƙi nan gaba. Wani sabo ne ban yi ba da rashin ki a kusa da ni yanzu bayan wata 2n da kika yi ba kya tare da ni. Ba kya tare da ni. Na ce nan gaba idan ka yi aure za ka iya yin fiye da hakan ma, ba baƙon abu ba ne ai ga maza yin hakan. Ya ce me kike nufi da hakan? Na ce kai da za ka ƙara auren ‘yar uwarka, ina zan samu kulawarka kuma lokacin? Naki tunanin kenan kan hakan. Ban taɓa tunanin za ki iya wannan tunanin haka ba a kaina. Kai ba namiji ba ne da ba zan tuna hakan a gare ka ba yaya. Kai ma da bakinka kake faɗin hakan ɗazun a gaban Amma. Ya ce shi ne kika riƙe a rai har yanzu ai. Gaskiya na faɗa, ni ɗin namiji ne kin sani. Ni ko na sani. Dan da wannan kalaman kai winning ɗin Aunty Berry ai. Ya ce oh really? Na ce ƙwarai kuwa. Dan ina da labarin komai. Ashe kin yi nisa ne? Ban sani ba. Ya faɗa yana miƙewa tsaye tare da ja min ƙafata, sai Sultana ta ce mai daddy tana dariya. Ya kaɗa kai ya wuce yana mata bye bye da hannu tana mayar mai da martanin sauran. Hankalinsu yana wurin wayata da suke game da shi. Tsaf na shirya bayan yaran sun yi barci na same shi a ɗaki zaune yake a saman kujera. Ya tasa laptop ɗin shi a gaban shi yana aiki da shi. Na yi sallama daga ƙofa ina ɗauke da flask ɗin ruwan zafin da na ɗauko mishi. Don wannan kullum ne sai ya sha ruwan zafi kafin ya kwanta barci. Har ina tunanin lokacin da ban tare da su ba ko yaya yake yi da wannan halin nasa na bum. Ga shi har yanzu baya sakar wa Mariya fuska ko kaɗan. Ranar ba zan iya bayanin gamuwar mu da yaya ba don an daɗe ba a haɗu ba. Mun nuna wa junanmu kulawa da kewar juna a tare da mu. Ban mashi maganar tafiya ta Bauchi ba sai washegari bayan mun karya ne nake tambayar shi yaushe ne zan tafi in ga mutanen gidanmu. Bai ban amsa ba, haka ya gama abin da yake har abokin shi Nasir ya zo suka fita. Sai lokacin na samu sukunin kiran mama a wayata da ta kwana tana caji. Bayan mun gaisa ne take tambaya ta ba dai wani matsala ko? Na ce ba komai mamu. Ai kin san halin shi, ko abu yana damunsa baya faɗa. Sai dai na san akwai damuwa sosai a tare da shi don jiya ya dawo na ga damuwa a tare da shi sosai. Sa'ar mu ɗaya Sayyadi. Sa'ar mu ɗaya Sayyada yana son ki tsakanin shi da Allah har zuciyar shi da kuma yaran nan da kika haifar mishi. Ƙarin abin kenan. Mamu, idan ma baya ra'ayina ni hakan bai dame ni ba wallahi, tunda ba ka ba namiji amana ga baki ɗaya, ƙarshe ke mace ce za ki kwana a ciki.
Wannan magana ya fita a bakinki daga yau, ki so mijinki yadda yake ƙaunar ki, shi ma hakan zai jawo yarda da amincewa a tsakaninku. Nan har take ban labarin irin cin mutuncin da gorin da Hajiya ta mata a gaban bainar jama'a akan wai don kawai kwaɗayin arziki aka liƙe wa ɗanta da mahaifin shi. Mamu, ina faɗa miki sai Hajiya ta yi da ta sanin faɗin kalamanta gare ki wata rana in Allah ya yarda. Mun daɗe muna waya take ƙara tambaya ta matar bata kira ni ba, na ce bata kira ni ba har lokacin. Bayan yaya ya dawo ne nake faɗa mai akwai aikin da zai yi a ƙasar nan wanda hakan zai ɗauke shi lokaci mai tsawo a ƙasar nan. Shi kuma ba zai so a ce na haihu a nan ba, dole in koma ni da yara. Don yana son za su fara karatu da mun koma ɗin. Ba damuwa na ba shi amsa zan koma don ci gaban yarana ni ma. Sai in samu in ci gaba da karatu na lokacin. Ya ce shi ma ya yi min tunanin hakan sai dai bai sani ba ko ban da ra'ayin yin hakan. Ya sa ya ƙyale ni don bai ji na masa magana ba. Bayan kamar kwana 5 da dawowata ina kicin tare da masu aiki don nakan bushi iska in shiga wurinsu mu yi aiki a tare duk da yaya baya son haka. Ya ce me ye amfanin mai abincin da ya ɗauko min wacce ke da takarda a kan girki. Mace ba ta cika mace sai ta haɗa da aikin gidanta da kanta. Amsar da nake ba shi kenan idan yana faɗa sai ya yi shiru. "Mommy, your phone is ringing." Abdul yake faɗa min yana miƙo min wayar a lokacin na karɓa da sauri. Sai dai baƙuwar namba ce aka kira ni da shi a lokacin na wani ƙasar. Na ɗauka ina sallama yare na ji ana yi kafin a amsa min da sallama kuma ana faɗa. Ni ce Fatima. Bayan mun gaisa na ce i, a cikin harshen Turanci ake magana. Na ce ni ce, waye a layin? Za ki yi magana da mahaifiyarmu ce? Aka bani amsa na ce okay. Wani murya na ji ana sallama da shi na amsa. Bawo? Da Hausa take faɗin an ban layinki ne don akwai tambayoyin da nake son zan miki. Na ce Allah ya sa na sani, na bata amsa. Hausar ya haɗe da harshen su ba fita yake sosai ba a lokacin sai dai ina gane me take faɗa. Da nawa Hausar ni ma ake faɗin wai Hausa ne ya canza yanzu. Menene sunan mahaifiyarki ta tambaye ni kai tsaye na bata amsa da Maimuna. Mahaifinta fa? Na ce Adamu. Yana da ‘yar uwa mace? Ta tambaye ni na ce i, muna ce mata Amma. Kakarmu kenan. Wacce ta riƙe mahaifiyata bayan wucewar mahaifiyarta. Dan na fara fahimtar inda tambayar ya dosa a lokacin. Her really name please? Ta faɗa a cikin harshen Turanci na ce mata Amamatan. Sai na ji ta kabbara har sau uku ta kashe wayar idan ba kunne na ne ya ruɗe ni ba. Zan iya cewa har da buɗa irin na Larabawa na ji kafin kashe wayar. Za ku gama ku kawo kanku, na faɗa ina ajiye waya don ba zan yarda mamu ta bi su ba. Sai dai su su kawo kansu gare ta ba don komai nake son haka ba. Don Hajiyar Siyaya kawai nake son hakan ya kasance ɗin. Ranar haka suka wuni kirana suna min tambayoyi muryoyi daban-daban ina ba su amsa. Da ke sa su nishaɗi da alama zancen yana musu daɗin ji don kowa na son ya tabbatar da hakan a cikinsu. Na yi musu kwatancen komai da yadda za su iya kawo kansu gare mu idan sun zo garin Kano ɗin, har adres ɗin gidan duk na ba su. Washe gari na shirya na je gida da ɗakin Hajiya Siya na fara sai dai ban same ta gida ba ta fita a lokacin. Na fita na shiga na gaida Hajiya Maryam da ke son jana da hira abin da ya faru ranar. Ban yarda na ba ta wani amsa ba sai dai na ba ta amsa mai kama da saƙo na ce shi mutum ai ba a ɗebe rai gare shi idan ba ya mutu ba don wata rana wanda kake gani banza shi ne wani abu gare ka. Na bar ta na fito zuwa wurin Amma mun daɗe muna hira kafin in shiga wurin Mamu. Dan kawu bai gida a lokacin ranar ya fita kasuwa. Mun ɗan daɗe muna hira kafin in ce Mamu gobe za ki kwashe kujerun nan a saka miki sabbi da duk wani abun da bai da amfani a fat ɗin nan don za ki yi baƙi cikin kwanan nan. Ba zan so su zo su samu wurinki a haka ba. Sai da gaske za su zo? Na kwashe duk yadda muka yi da su na faɗa mata addu'a na ji tana yi a lokacin. Kafin in miƙe ina duban abin da ya dace a ce an kawar a lokacin. Na fita tare da Murja zuwa wani shagon da ke decoration ɗin ɗaki muka yi cinikin wasu set tare da gado. Na gani mai kyau na haɗa da shi da labulaye masu kyau. Muka yi jinga na biya su yaran shagon suka biyo ni da kayan a take har gida. Lokacin maraice ya yi sai dai hakan bai hana su aikinsu ba. Kafin ɗan wani lokaci har sun haɗa komai don nan na bar su suna aikin don kiran me nake. Don kiran me nake yi a gida har wannan lokacin da yaya yake min a waya. Washe gari muna barcin safe sai ga kiran Hajiya ya tayar da mu daga barci. Inda na fahimci zancen take mai lokacin.
Da na ji ya ce, "Kaya kuma mama? Wallahi ban san zancen da kike min ba." Yana kallo na. Tashi ne na shiga ban ɗaki a lokacin, ban fito ba sai da na yi wanka. Na tsane jikina na fito ina goge ruwa a kaina. Yana zaune a bakin gado na ji ya ce min, "Wane gyara kika je gida jiya kika sa aka yi wa maman twins a part ɗinta ne?" Na ce ina kallon shi cikin rashin tsoro ko ɗarɗin shi. Cikin rashin tsoro ko ɗarɗin gyara part ɗin kawai na sa, gyaran part ɗin kawai na sa aka yi mata don za ta yi baƙi kwanan nan. Ba zan so a ce an samu mazauninta a haka ba. Ya sa ne wannan shawarar na gyara mata part ɗin. Don yanzu kawu bai da ƙarfin hakan gare su, ita kuma ka san ba aiki take yi ba ai. Ya ɗan yi ɗan shiru kafin ya ce, "Me yasa baki faɗa min ba kafin ki aiwatar da hakan? Dan gashi yanzu kin jawo min magana wurin mama. Ai da kin faɗa min sai in saka a yi musu gyaran yadda ya dace ga baki ɗayansu. Ka yi haƙuri, ban yi tunanin yin hakan ba. Dan na ga hakan kamar ba komai ba ne shi yasa." Bai yi magana ba illa idon da ya tsara min na ɗan lokaci kafin ya miƙe ya shiga banɗaki. Hakan ya bani damar fita daga ɗakin nashi. Na koma. Sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.